Ishin dia waro. Oke, awai awsana. Oke, shi awon kara. Kala kawai ya kala ko ne ma ya kawo.
Kula, kula.
Na wan.
Adǝ ma ya gunyin, adǝ ma ya problem yo dikana kamaro. Dan kutu re ma kamaro.
Yo, adǝma ngo kuma ngai kuma adǝ. Duniya sa kuma har wajen fangar wajen wuri na kone na kuma.
Jiri shi ko wallahi shi.
Ni ma de to mana ni mi lai. Wallahi ma to.
Bayronda. Shi ne ai, ya sa ni rami. Hadisa wani a cikin Kutaiba? Na'am. Kawo kun tawe. Na'am. Khalas? Na'am. Bari yana. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na wato Sahih al-Bukhari na al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah.
Muna cikin Kitabul Manaqib, wanda muna kan babi, muna tsakiyar babi ko? Muna babi na 23, babu sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya akan hadisi na 3556. Za mu tashi akan da bakwai insha Allah a darasi na 399 a yau. Muna haka ne? 97. Muna ranar 7 ga watan 3, 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 24 ga watan 10, 2020 daidai. Na'am.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بعثت من خير قرن بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت منه.
قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya karbo wannan hadisin daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarna. Wato bu'istu, Allah ya aiko ni, an aiko ni, mabni lima lam yusamma fa'iluhu wal fa'ilu huwa Allah, kamar ya ce ba'athani Allah, Allah ya aiko ni, tunda Allah ne ya aiko shi subhanahu wa ta'ala. Min khairi quruni bani adam, an aiko ni ne a cikin mafi alkhairin zamani da 'yan adam suke rayuwa. Qarnan fa qarna, zamani zamani, shekaru shekaru, tun daga Adamu alaihi salam zuwa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa yin wani zamani wanda ya kai irin na manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Tunda dai hadisin Ibn Mas'ud ko radiyallahu anhu yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Akwai kuma hadisi da ke cewa khairu ummati qarni. Wancan khairun nasi qarni umuman min adama ila bi'thatihi alaihi salatu wassalam, lam yujad qarnun afdala min qarnihi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga zamanin Adam har zuwa zamanin sa sallallahu alaihi wasallam, bayan sa kan ba a magana, ba a taɓa samun wani zamani da ya kai iri na manzo sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan ne a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah yake cewa wannan hadisin ya nuna cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi hawariyin na zamanin Annabi Isa alaihi salam, tunda zamani ne suka rayu ciki. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummati illa kana lahu hawariyun wa ashabun ya'khuduna bi sunnati. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamanin da ya rayu ciki fiyayyen zamani ne, saboda haka sahabbansa sun bi sahabban Annabi Isa alaihi salam. Sai ce kuma wa afdalu min nuqaba Musa, wannan nuqaba waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. To wannan mutane 70 da Annabi Musa ya zaɓa su zo su yi tarayya da shi wajen karɓan wannan wato sako daga Allah, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi wa'ancan mutanen. Sai malam ya ce to wannan fa ala wajhil umumi wal jins, ta fuskar wato zamanin aka ce ba, to a umum na mutane ake magana, jinsin zamanin ake magana, la ala wajhil afrad, ba ɗaiɗaikun mutane ba. In a ɗaiɗaikun mutane ne, akwai wanda zai zo a wani zamani na baya ya fi wani wanda aka same shi a zamani na gaba. Malaika da yake tafsilil qawl akan wannan yake cewa Akan samu tabi'i tabi'ina ya fi tabi'i daraja. Ala wajil afrad kenan, a ɗaiɗaikunsu za a samu ba tabi'i ba ne ya zo a zamani karni na uku, thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To wanda zai zo a shekara na wato karni na uku zai yi yafi wanda ya zo a karni na biyu. Ala wajhil mithal, Umar bin Abdul Aziz shi tabi'i tabi'in ne, amma ya fi wasu tabi'ai da yawa, ko kuwa? Saboda waɗanda suka shugabanci gabaninsa sun yi kurakurai da shi ya zo ya gyara. Ina fata an gane. To a wannan fuska akan samu ɗaiɗaiku sun fi wasu, amma ana maganan jinsin ne, to wancan jinsin sun fi wannan jinsin. Wannan bayanai ne a cikin ayar suratul nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Maza sun fi mata, ko Allah fifita maza akan mata saboda irin tsayuwar da Allah wato ya baiwa maza akan mata na ɗawainiya da mun sani an ambata su a nusus. To amma a cikin ɗaiɗaiku za a samu matar da tafi ba namiji ɗaya ba, tafi mazaje da yawa. Saliha, mu'mina, taqiyya, barra, sawwama, qawwama. Wani gashi nan mashayi ne, baya sallah, ba kula da addini. Yanzu ka haɗa su wa yafi wani? Ita ta fi shi, amma a nan ba za ka ce mata sun fi maza ba. Na fata an gane. To kamar haka ne, wato zamani da aka zo a samu mutane ba taɓa samun zamanin da ya kai irin zamanin wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To a nan ya ce khairun nasi qarni. Qarn, menene qarn ɗin? Qarn zamani. To amma me ake nufi da wannan zamanin? Wasu malamai sun haddada qarnu da 40 sana, wasu suka ce 70 sana, wasu suka ce 100 sana. Wasu kuma suka takaita cewa karni shine zamanin da mutane suka rayu ciki. Yanzu zaman mun nan mu karni guda ne. Wa kam ahlakna qablahum min qarn wa qurunan bayna dhalika wa kullan darabna lahu al-amthala wa kullan tabbarna tadbira. To karni shine zamani da mutane suka hadu. Kullu asrin ijtama'a fihi an-nas yusamma qarnan. Limadha? Liqtiranihim wa ijtima'ihim fi zaka zaman. Yanzu muna qarn, ma'ana iktiran, muna tarayya, shine asalin daga inda aka ɗauko ma'anan qarn din. Nahnu muqtarinin, ko da alaka bata shiga tsakaninmu ba, mun rayu a zamani guda. Dole wasu su amfani wasu. Teloli suna amfana masu sa kaya, masu wanki suna amfana da masu kaya, masu kaya suna amfana da masu wanki, masu zuwa kasuwa suna amfana da masu napep da acaba, masu ai kowa la yattakhidha ba'dhum ba'dan sikhriya, kowa yana amfana da juna. Wani ma baka san aina yake ba, ma saboda kun haɗu a zamani guda, sai ya nika garin ka zo ka ci, sai ya yi paketin ka zo ka saya. Wannan shine mutane idan suka haɗu a zamani guda ana ce da su qarn. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta qumtu min alqarni alladhi kuntu fihi, har na kasance a zamanin da nake ciki. To wani qarn ne na manzo sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka haddada shi da shekara 40 kadai ba. Sai suka ce wato tun da ya ce khairun nasi qarni, aka ce su ne zamanus sahaba. Sahaba dukkan sahabbai sun zama karni ne guda. In ka zo ta'arifin sahaba, as-sahabi huwa man ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala al-islam. Duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Annabi ya gan shi, ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam aw ra'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lakin lokacin da ya ga Annabi ko Annabi ya gan shi yana mai imani. In yana kafiri ne ya ga Annabi, Annabi ya koma ga Allah sannan ya imani, ba a ce masa sahabi. Amma idan ya ga Annabi yana mai imani, sai ya zame ya yi ridda bayan Annabi ya koma ga Allah, Daga baya kuma Allah ya shirye shi, ya zo ya dawo ya shiga musulunci. Malamai suka ce a magana mafi ƙarfi har yanzu shi sahabi ɗin ne, tunda Allah Maɗaukaki da ya rataye rusa aiki, idan mutum ya kafirce ba ayyukan sun rushe ba. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa fil akhirati min al khasirin. Amma a can ɗaya ayar ya ce idan ya kafirce zai ce fa yamut wa huwa kafirun. Fa yamut din shine qaidi, ba wa mutum yanzu ya kafirce ba, a in ya mutu akan kafircin to babu rabo, ya ƙare. In Allah ya shirye shi ya dawo, to zai dawo aslamta ala ma asalatu min alkhairi. To wannan zamanin sahabbai, ko da yaro ƙarami ne har zuwa ƙarshe. Sahabi na ƙarshe ya rasu wajen wato shekara 90 da kusan 90 ga hijira na manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka ana ce da su qarn. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال: أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء. ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه.
قال رحمه الله: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود كينان عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sake wato gashinsa, gashin kansa yana sakewa ya sauka har gaban goshinsa, yana sauka ta baya haka ya sauka kuma ta gaban goshinsa. Wa kana al-mushrikuna yufarriquna ru'usahum, mushrikai sun kasance suna raba gashin kansu, su suna rabawa ba sa sakewa. Wa kana Ahlul kitabi yusdiluna ru'usahum, ahlul kitab sun kasance yasdiluna ru'usahum, suna sake gashin kansu yana sauka gaba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuhibbu muwafaqata ahlil kitab, manzo sallallahu alaihi wasallam yana so ya dace da ahlul kitab fi ma lam yu'mar fihi bi shay, cikin abin da ba umurce shi da komai ba. Thumma farraqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'asa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam daga baya ya zo ya raba gashinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallam yasdilu sha'ra, yana sake gashinsa, muka ce yana bari gashin ya zo har goshinsa. Al-imam Nawawi rahimahullah yana cewa wato wannan abin da ake nufi shine ya bar gashin yana sauka kan goshinsa, shine ma'anar sadlu din, ba wai dige sauka gefe ko ina ba, yana bari gashin har ya sauka. Wani lokaci in yana so yayi wani abu ma sai ya ture kafin ya ga gabansa sosai. To amma sai malam ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam wato ya kasance yana sauke gashinsa, amma mushrikai suna farraka gashinsu, mushrikai suna rabawa. Sai kuma Ahlul kitabi yasjiluna sha'rahum, su kuma suna sake gashinsu, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga mushrikai ga yadda suke, ga ahlul kitab ga yadda suke, sai yayi me? Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqata ahlil kitabi fi ma lam yu'mar fihi bi shay, cikin abin da ba umarce shi da komai ba yana so ya dace da ahlul kitab. Limadha? Saboda ahlul kitab musamman na zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam suna da baqaya na abin da ke cikin littafinsu. Yawanci abin da suke yi din ya dace da abin da aka sauka musu daga littafinsu. Kuma wannan fa kafin a hana shi muwafakarsu ne. Kuma mun sani a malamai suke cewa shar'u man qablana qa'ida, shar'u man qablana shar'una ma lam yukhalif shar'ana. Shari'ar al'umman da suka shuɗe gabanin mu shari'ar mu ce matakar bata saba wa shari'ar mu ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam yayi koyi da annabawan da suka riga shi. Wa tilka hujjatuna ko Allah ya ƙirga annabawa 18, amma da ya gama ƙirga su Allah ya ce ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi.
Wayannan su ne waɗanda Allah ya shirye da su, kai ma kai koyi da shiryar su. Saboda haka abinda annabawan da suka riga shi suka yi, matuƙar bai zo an hana aikata wannan abin a shari'ar musulunci ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dacewa da ahlul kitab, saboda su suna da littafi saukakke kafin su canza, canjin yayi yawa. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai canje-canje, amma ba su yawa ba, tunda a zamanin akwai sunan shi, akwai siffar shi, ai akwai hukunce-hukunce na musulunci. Shi yasa duk lokacin da ahlul kitab din suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam neman wani hukunci, zai ce ku kawo kulfatu bi taurati fatluha in kuntum sadiqina, ku kawo at-tauran ku karanta. Mun san wannan ya faru a kissar wa? Kissar mazinaci cikin ahlul kitab. Yayi zina, a zo a yi hukunci a kansa, sai suka ce abin da ke cikin littafin su a ɗaura su akan jaki, a shafa fuskansu da gawayi, a yawo da su a cikin kasuwa, a yi musu bulala, shikenan. Sai Abdullahi bin Salam ya ce ƙarya kake, a cikin attaura akwai rajamu, ku kawo attauran. Aka kawo, mai karantawa ya karanta ya karanta, da ya zo sai ya sa yatsansa akan ayar da take nuna a yi rajamu ɗin. Sai ce ɗaga hannunka, da ya ɗaga ce eh fa akwai gashi nan. Ya sani tukun ya rufe, amma da ya ɗaga ya ce oh eh akwai, ashe akwai. Anan Annabi ya umarni aka zartar da hukunci a kansu. Kaga ya nuna kenan Annabi yana koyi da su a cikin abubuwan da ba a bashi umarni na kar ya bi su ba. Sai daga baya kuma aka hana manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake cewa khaliful yahuda, khaliful mushrikina, wajen wato abubuwa da yawa a ciki akwai me da me, barin gemu da rage gashin baki, as-salatu bin ni'al, yin sallah da takalmi, da dai sauran abubuwa da suke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni wato a saba musu. A umuman ya umarce mu da mu saba musu a abubuwan da ɗabi'arsu ne, wanda in an gani su ne masu yi. Allah ya samu dace. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا.
Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ya ce an حدثنا عبدان عن أبي حمزة عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال يتي لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا. النبي صلى الله عليه وسلم bai zama mai alfahishi ba, ma'ana mai alfahsha wajen magana, wala mutafahishan, ba ɗabi'a, lam yakun fahishan ma'ana lam takun alfahishatu min akhlaqihi, ba ɗabi'arsa ba ne fa alfasha ɗin. Sannan kuma wala mutafahishan ai la yatakallaf, wani ba halinsa ba ne amma zai ɗauka lokacin da koransa ya ɓaci ko an yi masa wani abu zai ce bari yayi don ya ɗauki fansa. Har mutane in sun gani za su ce kai wane wannan ba halinka ba ne, don bai dace da kai ba. Kaga takallafa kenan, tafahasha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahishan wala mutafahishan, a maganarsa ba za ka taɓa jin alfasha ba. Duk maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa ibada ce, bin umarni ne, hani ne ga mara kyawu, karatun Alkur'ani ne, azkar ne. Idan ma Annabi ya ga wani yana abin da ba daidai ba, ba zai ce kai wane me yasa kai kaza a idonsa, ba zai ce ma balu fulan, ba zai ce ma balun nasi, kai kuma kana nan fa, ma balun nasi ya fa'aluna kaza, me yasa mutane suna abu kaza ne, kai kuma ka san da kai ake. In kuma wani abin alkhairi ne ake so a yi, wani lokaci zai ce wato kana zai tunkare ka da magana amma ba ta furkan zargi ba, halla fa'alta kaza, ina ma da kayi kaza, ina ma da ka canza da abu kaza. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Saboda haka lam yakun fahishan wala mutafahishan. Fahishan ay lam yakun natikan bil fahshi, shine ziyadata wato zuwa haddin magana wajen muni.
Daga an ji maganan nan za a ce kai, wannan maganan bai dace ba, ya zama kalmar fahisha. Ko na zagi ne, ko na ambaton tsiraici ne, ko wani abu ne wanda in ka faɗa za a ji a ce kai, wannan magana ba ta dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama fahish ba, kuma wala mutafahishan, ba zai ɗauki wannan ɗabi'arsa ba, ba halinsa ba ne, kuma bai neman ya aikata hakan. Wa kana yaqulu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa inna min khiyarikum, lalle daga cikin zababbunku cikin ku mutane, su wane ne zababbunku? Ahsanakum akhlaqa, mafiya kyawun ɗabi'unku. Ba masu kyawun ɗabi'a ba, mafiya kyawun ɗabi'unku. In ku 10 kuna da kyakkyawar ɗabi'a, to wanda ya fi daraja shine mafi kyawun ɗabi'a. Ahsanakum, af'al tafdil ne ai, mafi kyawun ɗabi'a. To a darasin da ya gabata ai mun yi ɗan magana akan kyakkyawar mu'amala. Kyawun ɗabi'a ba ƙaramar daraja ba ce gabawa, domin Allah Maɗaukaki yana son mai kyakkyawar ɗabi'a. Kuma in kana da kyakkyawar ɗabi'a, kana koyi ne da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna bayani menene kyakkyawar ɗabi'a, yaushe za mu ce wani yana da kyakkyawar ɗabi'a. Mu a yau ganinmu mai kyakkyawar ɗabi'a shine wanda za mu ce wanda zai dinga baka kuɗi, ko? In yana da kuɗi shi mai kyakkyawar ɗabi'a ne, ko yana da mulki. In ya faɗa za a ce eh haka ne, in ya baku shi kenan, ko me yake yi shi ɗin shi ne. To amma malamai suka ce mai kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar mu'amala, na farko an yakuna kathiral haya qalilal adha, yana da yawan jin kunya, yana da ƙarancin cutarwa. Jin kunyanka yayi yawa, ya zama baka cutar da mutane, baka cutar da hatta dabbobi. Daga ciki kasru salahi, mutum ya zamanto yana da yawan gyara, gyaranka yafi yawa akan kuskurenka ko barnanka. Saduqal lisan qalilal kalam, mai gaskiyan magana, harshenka ya saba da gaskiya, in ma za ka rasa ka yi gaskiya. Wannan in ka ce naka ne za a baka, in ka ce ba naka ba za a hana ka, to in ba naka ba ka ce ba naka ba ɗin a hana ka. In ka yi gaskiya za a yanke maka albashi, in ka yi ƙarya za a bari, to faɗi gaskiyan a yanke albashin. Saduqul lisan, ba wai ka yi gaskiya a wurin da ba damuwa, in ka shiga damuwa ka yi ƙarya, bai yi ba. Wala yazalu ar-rajulu yasduq wa yataharra as-sidqa, la yazal, kullum ba za ka gushe ba kana gaskiya, bal yataharra, kana zaɓi in abubuwa suka zo ina ne gaskiyar kafin ka yi magana. Ba ka bin magana don ta zo daga social media. Wani zai rubuta wani abu, wani ya sa wani hoto, sai ka yi ta comments, har cacan baki kuke da masu comments, kai kaza ne, har da zage-zage. Me ya kai ga haka? Me ribarka? Social media duniya da ta cika da ƙarere, abin da ba shi ba za a mai da shi shi ne. Duk wani mashashanci malalaci zai fita ya faɗi abin da yake so. Ku duba wannan matar da ake cewa tana jagorantar zanga-zanga, ku dube ta da irinta da abin da take yi, ga halayenta. Ɗazun nan kafin in wajajen ƙarfe 4 da wani abu, ina dubawa na tarar ashe ma ita mai goyon bayan an je an kwakulo a Twittanta an samo tana goyon bayan masu wannan. Me laifi ne a yi hakan? To da ba a yi magana ba, tun ta tashi tana karama ana irin wannan abubuwan. To yau din me yasa? Shin waye ne mazai ce abun ba kyau? Sai ta ce Turawan yamma, sai ta sa question mark. Wato gaba ɗaya ba maganar musulunci a cikin lamarin. To yau irin wannan aka ɗauka. To wanda yake yana da kyakkyawar ɗabi'a ba zai waye social media abin da aka faɗa na ƙarere ya ce zai goyi baya, ya ce zai yi kaza. A'a.
In ka gani ma aje ta inda ka gani, in ka tabbatar haka ne sai ka yi magana akai. Sannan kuma kathir al'amal qalil zalal. Daga cikin husnul khuluq mutum ya zama yana da yawan aiki na alkhairi. Duk wani abu na alkhairi a ganka kana da kaso mai yawa ciki. Sallah, sadaka, karatun alqur'ani, biyayya ga iyaye, taimakon mabukata, ko a sana'a ne ya zama to kathir al'amal. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Kar don an ɗauke ka aiki, yawanci haka muke, an ɗauke ka aiki, ka je ka samu aiki shikenan, da safe ka aiki ka tashi sai ka zo ka zauna Asabar da Ladi a gindin bishiya kana hira. Me yasa ba za ka koyi sana'a ba? Me yasa ba za ka je ka koyi wani fanni na ilimi ba? Me yasa ba za ka nemi wani fanni na kasuwanci ba? Sai ka zauna kawai Asabar da Lahadi a zo ana dara, an taru gidan aboki ana hira tun daga safe har yamma. Ranakun aiki ana ofis, ana wajen aiki, in an tashi daga aiki an dawo gida shikenan sai a fita majalisa. Haka shekaru 35 din ya cika, ko kuma shekaru ga 60 su cika, ka zo ka rita sai ka rasa meye za ka yi. Har yanzu kuma ka ci gaba da zaman kashe wando din. A'a, ana so almu'minul qawiyyu din da malamai suke fassarawa ba quwwatal imani kadai ba, hatta quwwatal badan. Mumini mai ƙarfin jiki yafi alkhairi akan mumini mai raunin jiki, domin akwai bukatan ƙarfin. In ilimi ne kake da shi ka ƙara lokacin karatunka, kar ka ɗauka cewa ai a sati ina zuwa darasi sau ɗaya kai ɗalibi ilimi. La, ɗalibi ilimi na haƙiƙa kullum ma yana da fannoni da yawa da zai karanta, yana da malami a nan, malami a can, a wannan fannin, a wancan fannin. Sannan ka zama ɗalibin ilimi. Amma wanda a sati ne zai ɗau littafi ya zo masallaci, an ɗauki darasi kuma ya je ya rufe littafin ya aje, inda za a tambaya hadisin baya ba zai iya kara, ba zai iya tuna wani abu ba. Ai da ina tambaya daga baya na ga ana gudu na daina ko? Da in mun dawo zan ce darasin da ya gabata me muka ce, ba ma matanin hadisin ba, irin maganganun da muka ambata me muka ce. Akwai dan uwa jazahullahu khaira mala aisami, makaho ne, yana zama a gefen nan, shine in na zauna na tambaya shi zai ansa, duk masu idon suna kallo, shi kadai zai ansa. To ana so mu zamanto muna da uluwul himma, himma madaukakiya a kowane ɓangare. La tarda bidun, kathir al'amal, qalil zalal, kurakuransa tuntuɓinsa suna da karanci. Sannan qalil al-fudul, yana da ƙarancin abin da ba a so, fudul al-kalam, fudul al-akl wa shurb wa nawm, duk abin da yake fudul ne baya ciki, magana da ba a so, sar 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 sar. Da zarar wani ya kawo magana ya ce wannan abu kaza kaza, ai ni ma kaza kaza, ƙarya zai kirkira, wai kar a bar shi a baya. Yana da yawan magana a majalisa an zauna ya fi so shi kaɗai za a saurara. Wannan fudul al-akl, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da 12, ka ci da la'asar, ka ci, sai ka je kajin turawa. Ya zamanta kana da lokacin ci. Kada ma duk lokacin da aka ce bismillah, har wasu suna zargin mu wai ku bakake, duk lokacin da aka ce muku bismillah ba ku da lokacin da ba ku cin abinci. Ko yaushe aka ce bismillah sai ka ci. Ya zamanto baka da fudul na akil. In zaka ci, ka ci don ka san akwai gurbi a cikinka. In zaka sha, ka sha don akwai buƙata. In zaka yi bacci, ka yi bacci don akwai buƙata. Kada ka yi bacci a totun da yau Asabar ne, bari in yi ta bacci har azahar har la'asar. A sai dai in kana da ayyuka da yawa ta yadda wato kana da gajiya, kana so ka huta, ba laifi ba ne. Amma za ka ga wani kullum baccinsa zai yi bacci da daddare, zai yi bacci da rana, sai can da yamma zai fita waje. Ba yi da abin yi sai bacci. Ran da kuma aikin rashin bacci ya same shi sai ya rashin lafiya, saboda bai saba da rashin baccin ba. Sannan kuma wanda yake da husnul khuluq, barran mai biyayya, barran mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga iyayensa, wasulan mai sadarwa. Albirru duk birru yana ciki. Sannan kuma yana sadarwa.
Duk wanda ya kamata ya sadar masa da zumunci zai sayar. Saburan, mai yawan haƙuri, shakuran, mai yawan godiya, radiyan, mai yadda, haliman, mai haƙuri da juriya, la la'anan, ba mai zagi ba, wala namaman, ba mai annamimanci ba, wala muqtaban, ba mai cin naman mutane ba, wala ajulan, ba mai gaggawa ba, wala haqudan, ba mai jin haushin mutane ba, hikat, wala bakhilan, ba marowaci ba ne, wala hasudan, ba mai hasada ba ne, bashashan hashashan, mai faraha, mai sakin fuska da raha, in an gan shi za a ji daɗin ganinsa. Yuhibbu fillah wa yarda fillah, zai so don Allah, zai yadda don Allah, sannan wa yaghdabu fillah, in ya fishi ya fishi ne don Allah. Muna da wannan ɗabi'u? In ba mu da su, ya za mu yi mu same su, mu neme su? Wannan ɗabi'u ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, ahsanan nasi khuluqan. Don wannan ne Allah ya yaba masa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da khuluqul karim. Da kowa, dabbobi suna kawo karansu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta dabbar da zaka yanka, sai ta wal yuhidd ahadukum shafrata wal yurih dhabihata. Ɗayan ku ya kaifafa wukan da zai yanka dabba, ya hutar da dabbar da yake yankawa. Saboda haka akwai buƙatar mu yi addu'a Allah ya sa ɗabi'unmu su yi kyawu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsa akwai wannan addu'a, Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Ya Allah, ka kyautata ɗabi'una kamar yadda ka kyautata halittata. Shine fa wannan khuluqul karim din, al-khuluqul azim, yake tambayan Allah ya kyautata ɗabi'unsa. Ya kuma mu? Yana cewa Allahumma hadini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa ant. Ya Allah, ka shirya ne zuwa ɗabi'u masu kyawu, ba wanda zai shirya da mutum zuwa ɗabi'u masu kyawu sai kai. Kuma yana neman Allah ya kare shi daga mugun hali. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaqi wan nifaqi wa su'il akhlaq. Ya Allah, ka kare daga darewa, ash-shiqaq, mutum ya ware ya saba. Kuma yana neman Allah ya kare shi daga munafurci. Menene munafurci? Izhar khilaf ma fil batin, ka nuna abin saɓani abin da yake ɓoye. Ka zo ka nuna mutum kana son shi, kaza, ya wallahi ai kuɗin ne kaza kaza, in ka juya kuma ƙyale shi, ka munafurce shi. Sannan kuma yana roƙon Allah ya kare shi daga su'ul akhlaq. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها.
قال رحمه الله: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الأمرين. النبي صلى الله عليه وسلم ba a taɓa bashi zaɓi ba. Khuyira, an bashi zaɓi, baina amrayn, tsakanin ababai guda biyu, wanne zaka aikata, wanne zaka bari. Illa ikhtara aysarahuma, illa akhadha aysarahuma, sai annabi ya ɗauki mafi saukin lamarin. Amma ma lam yakun ithma, matuƙar bai zama laifi ba. Wannan wani amri ne, tunda an bashi zaɓi a cikin biyu, zai ɗauki mafi saukin matuƙar bai zama zunubi ba. A wannan za mu gane ba lamarin addini ba ne, lamarin duniya ne. Lamarin addini To idan aka ce ga wanda yake yafi daraja, ga wanda yake ƙasa, annabi bai ɗaukar na ƙasa. Sannan kuma a lamarin addini babu zunubi, tunda hadisi ya ce malam yakun ithma, matuƙar bai zama zunubi ba. A lamarin addini ai babu zunubi, a umarnin Allah duka biyayya ce. Shi yasa nan malamai suka ce to a nan ana nufin al'amura na duniya, idan aka zo aka bashi zaɓi zai ɗauki wanda ya fi sauƙi, wanda kuma babu sabon Allah, ko kuma ba zai kai ga sabon Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Illa tara aisarahuma ma lam yakun ithma, fa in kana ithman kana ab'ada an-nas min. Idan har abun nan ya zama zunubi ne, to annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi nisantan zunubi cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yayin abin da yake makaruhi ma, duk mu'amalarsa addini ne, kuma shi abin koyi ne. Saboda haka duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi babu zunubi ciki. Allah ya riga ya kare shi, yana da isma. Annabawa ma'asumai ne, Allah ya kare su daga zunubai, shi yasa Allah ya ce a bi su. Amma sauran mutane suna iya su yi kuskure wanda ba annabi ba, shi yasa aka ce a bi su cikin abin da suka bi Allah, idan suka saba wa Allah babu biye gare su. Fa in kana ithman kana ab'ada an-nas min. Sai Aisha take cewa wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tuntaka hurmatullah fayantaqima lillahi biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan zaɓinsa ga aiki mafi sauƙi cikin ayyuka, kuma bai taɓa wato yin intiqam ba, ma'ana ɗaukan fansa. Ka yi min in yi maka, ka ɓata min rai in ɓata maka, ka mare ni in mare ka. A'a, annabi bai taɓa saka mummuna da aka yi masa ba da mummunan da aka yi, bai taɓa yin haka ba. In ka ga annabi ya yi wani abu, illa an tunta haka hurmatullah, sai dai in an yaye hurumin Allah, an aikata abin da Allah ya haramta, to a nan fayantaqima lillahi biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai intiqami, zai rama sakayya na abin da aka yi saboda Allah. Wannan shine rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To a nan malamai suke cewa wannan fa a nan ba za a ce to me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin budin Makka ya ce a kashe Uqba ibn Mu'ayth da wannan Abdullahi ibn Khatal, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato aka ce masa gashi nan muta'alliq bi astaril Ka'aba, annabi ya ce aqtulu. Me yasa? Saboda yana cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan kuma aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam baya intiqam li nafsihi illa an tuttaqa hurmatullah. Malamai a nan suka ce mu gane bambanci tsakanin wato hakki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zatinsa na kansa, wanda bai taba manzanci ba, wanda yinsa ba zai kai mutum kafirci ba, wannan ne annabi idan aka yi zai yafi. Amma idan aka zo aka ɓace shi, aka ɓaci saƙon da ya zo da shi, ai wannan ba zatinsa aka taɓa ba, manzancin aka taɓa. Saboda haka dole a mayar da martani. Ba ƙauyen da ya zo ya ɗaga muryarsa a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka ce da shi ughdud min sautik fa innaka indi rasulillah, sai ce wallahi la aghdud, almar'u yuhibbu alqawma wa lamma yalhaq bihim. Rintsa muryarka, kana wajen annabi ne, ya zaka daga murya? Allah kuma ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Amma da yake balarabin kauye ne, alarabu ne, ya ce wallahi bazan rintsa murya ba. Me yasa? Yace almar'u yuhibbu alqawma wa lamma yalhaq bihim. Wato mutumin yana son mutanen bai gansu ba sai yau. Ina son annabi ban gan shi ba sai yau, saboda haka ba ni da haƙuri in yi magana a hankali. Annabi bai ce masa komai ba, ya ƙyale shi. La yantaqimu li nafsihi sallallahu alaihi wasallam. Haka mutumin da ya zo jashi yana tsaye da sahabbai alkebbansa, har annabi yayi tuntube kamar zai faɗi tukun ya tsaya, yayi alama a wuyansa.
Sai ce murli min malillahi alladhi indak, ka ba da umarni cikin dukiyar Allah da take wajenka a bani. Annabi sai ya dariya ya ce a bashi. Wannan mun karanta a satin da ya wuce ko? Har na ce ko in ta ja wuyanka ta ce ka bani, sai dai in kai mijin hajiya ne. Sai ka nuna bacin ranka, ko da ba za ka yi wani abu ba dai za ka nuna ranka ya ɓata ma, ya zama shi ne baitul abin na qasid, ya zama to maganansa a kanka, littafi za ka rubuta a kan shi, huɗu ba za ka yi a kan shi, waye za ka yi a kan shi, me yasa ya taɓa ka, kai ma sai ka yi masa. To aikin ba don Allah ba, muna yi ta kanmu kenan. Amma in an taɓa ka a fagen addini, kar ka taɓa. Amma wani ya saci kuɗinka, kana iya kai karansa. In ya goge maka mota, za kana iya kace baka yadda ba, sai ya fenta maka. Wannan ya taɓa naka ne na ko? Amma in abin da ya shafi wato hurmi na abin da ya shiga addini, to wannan mu san yadda za mu shirye da shi. Don da yawa muna ɗaukan abin da ba na addini ba mu mayar da shi addini, don mu fake da addinin mu cimma buƙatar mu gane. Na.
قال رحمه الله: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال: ما مسست حريرا ولا ديباجا ألين من كف النبي صلى الله عليه وسلم، ولا شممت ريحا قط أو أرفا قط أطيب من ريح أو أرف النبي صلى الله عليه وسلم.
قال رحمه الله يتحدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد كينا عن ثابت عن أنس رضي الله عنه. Wannan hadisi yana daga cikin rubaiyat na Bukhari, tsakaninsa da annabi mutum huɗu ne. Wannan shine mafi gajartan hadisi da Bukhari ke karbawa tsakaninsa da annabi. Yake cewa Anas yake cewa ma masistu hariran, ban taba shafa alhariri ba. Mun san alhariri ba, mai laushin nan slick ko? Wala dibajan ko kuma dibaj, shi ma nau'i ne na alharir din, sai dai sakun ne ya bambanta. Al yana da yafi laushi min kaffin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yafi laushi akan tafin annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taba tabawa ba. Wala shamimtu rihan qat, ban taba jin wani kamshi ba, shaqa shamimtu, ban taba shekan kamshi ba, aw arafan ko kuma araf, araf shi marihi din ne, qat ban taba sheka ba, atyaba wanda yafi daɗi min rihi aw arafin nabi sallallahu alaihi wasallam, fiye da kamshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana da kamshi ba sai ya sa turare ba. Ana sai ban taba taba hannu cikin hannayen mutane ba mai laushi. Mun karanta a darasin da ya gabata sanyin hannun manzo sallallahu alaihi wasallam ko? To gashi mun ji yau laushin hannun manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kamshin jikinsa. To a hadisin da kuma ake siffanta halittansa an zo ana cewa dakhmal yadaini, annabi yana da dakhmal yadaini, hannunsa na da kauri, tafinsa na da kauri. Anan kuma ya ce alyana ko? Malamai suka ce dakhama din na girma ne, na girman kashi ne, lin din kuma laushin fatan ne. Babu bambanci tsakanin magana. Wannan yana daga cikin siffar halittar manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن عبد الله بن أبي عتبة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من الأذراء في خدرها.
قال رحمه الله حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن عبد الله بن أبي عتبة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi mafi jin kunya ne, kunyansa ya fi yawa min al'adhra'i fi khidriha, fiye da wato yarinya budurwa a cikin rumfanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kunya.
Kunya ɗabi'a ce da take hana mutum tauyewa daga abin da aka nema masa ko aikata abin da aka hana shi. Mun karanta wannan a baya in ba ku manta ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi jin kunya cikin mutane. Irin kunyarsa misalin yarinya amarya budurwa da aka aure ta, aka aurar da ita. Lokacin da take cikin wannan ushinta ko rumfarta, don ana wa budurwai rumfa na musamman a Larabawa al'adarsu ne, ba sa cuɗanya da mutane haya haya haya, musamman yayin da tana wannan wurin kuma mijinta ango ya shigo mata, tana da kunya matuka. Amma ba irin amare na yanzu ba, wadda tana jira ka shigo ta yi tsalle ta kama wuyanka. Kunya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan kunya. To amma fa kunyansa ba a wajen gaskiya ba. Idan gaskiya ta zo, Annabi ba zai ce yana jin kunya ya bari ba, ko don kai abin da ba daidai ba ya ce yana jin kunyan kai bari. A'a. Fiyayyen sahabi shine Abubakar. Abubakar ya yi magana da wasu mushrikai, yana cewa shin har yanzu takobin Allah bai yi aiki ba akan waɗannan mutanen? Da Abubakar ya zo ya gaya wa Annabi, sai Annabi ya ce la'allaka aghdabtahum, ko dai ka sa su fushi ne, ko ka fusatar da su a maganar da kai. Kaga ya mayar masa, ya nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. To kowane sahabi haka, amma kuma zama haka kowane sahabi yana ganin Annabi ya fi son sa fiye da wani. Kowane sahabi, hadisin abin nan ne ko Amr ne, Abdullahi bin Amr ne ba, saboda irin kulawa da so da Annabi yake masa, sai ga Annabi ya fi son sa cikin sahabbai duka. Ya ce Rasulullah, wa ka fi so cikin mutane? Sai ya ce Aisha. Ya ce a cikin maza? Ya ce Abubakar. Bayan safa ya ce Umar. Ya ce to gara ban tambaya ba, yanzu za a dinga bari na a baya kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kunya, amma kunya ba ta hana shi faɗin gaskiya. Yake cewa wala ina muke ashaddaha min al-adra fi khidri. Na'am, haddathana Musaddad, haddathana Muhammad bin Bashar kai.
قال رحمه الله: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن مهدي قال حدثنا شعبة مثله، وإذا كره شيئا عرف في وجهه.
Mala ya ce haddathana Muhammad bin Bashar ya ce haddathani Yahya, haddathana Yahya wa ibn al-Mahdi, su biyu suka karɓi hadisin. Qala suka ce haddathana Shu'ba mithluhu, kamar wannan. Idza a cikin wato mithluhu din kamar hadisin farko din ne, karashin sa shine wa idza kariha shay'an urifa fi wajhi. Annabi idan ya ki wani abu ana ganewa a fuskar shi. Ba duk abu ba ne don bayya so zai yi magana, a'a, ba ɗabi'arsa ba ne. Amma in an yaƙi abin ana kallon sa za a gane cewa fuskar sa fa akwai wani abin da baya so. Shi yasa sahabbai har za su tambaye shi, ya Rasulullah, wani abu ne ya faru? Sai Annabi ya ce musu eh, gashi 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 abin da ya faru. Na'am.
قال رحمه الله: حدثني علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإلا تركه.
Wasil.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن عبد الله بن مالك بن بحينة الأسدي قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد فرج بين يديه حتى نرى إبطيه. قال: وقال ابن بكير: حدثنا بكر بياض إبطيه.
قال رحمه الله يتي حدثنا علي بن جعد يتي أخبرنا شعبة عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال يتي ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط. ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba aibata abinci ba. In ishtahahu akalahu, in ya buƙace shi ya burge shi ya ci, wa illa in ba haka ba tarakahu, sai bar abincin.
Don Allah mu yi aiki da wannan sunna. Idan iyalinka ta kawo abinci, kar ka kushe mata. In an ce kai ka dafa irin yadda ta yi ɗin nan, ba za ka iya ba. To me yasa ba za ka gode mata ba? In ta yi maka daidai, ka gode mata, ka ci abincin. In baka ji daɗin abincin ba, kai wasu uzurce-uzurcenka, ka ce ko cikinka wani iri ne, kaza kaza, ka fita ka je ka sha buredi da kok ɗinka, ko kuma ka zama kana da yaji irin daka maza ɗin nan, dakan maza ake cewa ko? In abincin bai yi maka ba, sai ka, in kamar magi ne ya karanci, gishiri ne, waye, in ka zuba yajin nan ka gyara, ko ka zuba matso ne ka gyara, ko kuma miyan ne bai maka ba, sai ka ɗauki gayan ka ce a kawo maka madara ko nono, ka zuba ka sha. Amma da zaran mace ta kawo abinci ta ajiye, ka zo kana wannan kaza kaza, ko kullum ba ku iya ba, ko waye kaza kaza. Wahalan da suke sha ba kaɗan ba ne, a gode musu, a yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر بن مضر عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن عبد الله بن مالك بن بحينة الأسدي قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد فرج بين يديه. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan ya sajada yakan buɗe tsakanin hannayensa. In ya aje goshinsa, hannayensa nan dantsansa ba sa jikin cikinsa, zai buɗa su haka, har buɗuwan zai sa hatta nara ibtai, har muna ganin hamatansa. A abin nan inda Ibn Bukair ya rawaito ya ce haddathana Bakr, a cikin isnadin ya ce baya da ibtaihi, farin cikin hamatansa. A nan fa hamata ba wai riga ake nufi ba fa, jikin annabin ake gani. Shine wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da aske gashin hamata, har ba a ganin gashin, sai dai farin ake gani. Wasu suka ce a gaba ɗaya mashi baya da gashin hamatan. Wato saboda farin hamatan ya yi daidai da farin jikinsa, shi suke ce nara baya da ibtaihi. To wannan sunna ma da Allah mai aiki da shi. Za ga mutum bai cire gashin hamata. Ka zo matar kama tana kyamar zama kusa da kai, balle sauran mutane. A kula da kai yana daga cikin sunna min alfitra. Na'am.
قال رحمه الله: حدثنا عبد الأعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة أن أنس رضي الله عنه حدثهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يرفع يديه في شيء من دعائه، كان لا يرفع يديه في شيء من دعائه إلا في الاستسقاء، فإنه كان يرفع يديه حتى يرى بياض إبطيه. وقال أبو موسى: دعا النبي صلى الله عليه وسلم ورفع يديه.
دعاكم.
نعم، دعا النبي.
قال رحمه الله: حدثنا عبد الأعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة أن أنس رضي الله عنه حدثهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يرفع يديه في شيء من دعائه. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai daga hannayensa a cikin addu'o'insa ko ɗaya, illa fil istisqa'i, sai in yana roƙon ruwa ne. Fa innahu kana yarfa'u yadayhi, shi ya kasance a lokacin roƙon ruwa yana daga hannayensa, hatta yura bayadu ibtai, har aga wato farin hamatansa. Wannan abin nan daga cikin ɗabi'un siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farin hamata. Wannan shine fa abin nan ashahidu cikin hadisin, har aga wato bayadu ibtai. Qala Abu Musa, Abu Musa ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, wa rafa yadayhi, ya daga hannayensa. Anan ne ya ce hatta na yura bayadu ibtai, har aga farin hamatansa. Wannan hadisin za mu tsaya kai insha Allah a lokaci na gaba, magana a wajen magana akan daga hannaye a cikin addu'a, yaushe za a daga, yaushe ba za a daga ba. In ka lura da wannan hadisin, kamar ba a daga hannu sai a roƙon ruwa, ba haka ba ne. Yawwa, in Allah ya nuna mana insha Allah za mu tashi akai. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.